Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗan Makaho kashi na 19. Tausayin ta ya mamaye shi, ba kuma yasa shiga sa magana gaban Yasmin ba, sai jin nauyin ta da yake yi da kuma girman darajar da take da shi a idan shi. Ya kasa ce ma Labiba komai. Ai ana barin halas dan kunya. Yace yes, ba sai kin haka ba dan Allah. Kina ba kanki wuya. Ƴar karama da ita me zan yi da ita? Kawai kin sa yarinya ta gama mana rashin kunya. Yasmin ta yi wani guntun murmushi ta ce, kamar na cancanci sanin gaskiyar lamarin nan. Na tafi gidanmu. Gaba ta yi, yayi saurin binta a baya yana kiranta, amma ta yi banza ta ƙyale shi. Har ta buɗe ƙofa ta shige wata ta tafi gidan saranta na kuna da zafin jarumta irin abin da ta yi, don neman farin cikin abin da take so. Tuki take har ta isa gida. Labiba na shiga gida ta rufe ƙofa tare da jingina jikin ƙofa tana mayar da numfashi. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi wajen gaya musu magana, duk da ba ta tsoron magana gaban kowaye, amma zai daban ne, shine weakness ɗinta. Tana ji Yasmin na mishi faɗan ya zo ya tsaye ya kasa magana. Tana jin amsar da ya bata na cewa ita yarinya ce ba abin da zai yi da ita. Kwalla ta matse da ta ji murya Anta Asina tambayar ta wa yake sallama da ita. Wani dan ajin mu ne ta yi ƙarya. Bata san me yasa ba, in dai kan dan makaho ne ta zama expert wurin ƙarya. Jiki a sanye ta shige ɗaki. Maimakon ya shiga gida sai ya wuce center. Shigan shi gida ya san hall kawai zai taɓa. Duniyar ta juya mai, yana ɗauke da damuwa. Zafi biyu, yana son ya clearing kwakwalwar shi. Tafiya kawai yake, zuciyarsa na ga Yasmin dan ba ta Labiba yake ba. Baya son yadda take kuntata ma kanta kawai dan ta burge shi, wurin ya samu farin ciki. Kwata-kwata baya son yadda take zaɓen farin cikin shi akan nata. Hakan ba adalci ba ne. Wai shi ɗauka aljihu ya kira Yasmin ɗin, kamar ba za ta ɗauka ba, sai ta ɗauka tare da faɗin ya dai. Ya ce don Allah ki dawo. Ta ce me zan maka Zaid? Baka yadda da ni ba, ban san komai game da zuciyarka ba. To ni irin zama kake so mi? Baka yadda da ni ba, ta yaya kake son na taimaka maka? Numfashi ya ja ya ce, na san baki isa gida ba, don Allah ki dawo. Ina son miki magana, zan jira ki bakin gate. Duk ya kashe wayar shi. Da ta je gidan shiru, ta san ba kowa, mutanen gidan sun fita. Fitowa ta idan ta gaji da zaman ɗaki. Sanye take da riga da skirt na material, bata ɗaura ɗan kwali ba sai dai ta yafa shi a kanta. Falo ta shigo tare da kunna TV ta kamo tashar Zee World. Daga ɗaki ya fito, ba aikin fari bare na baki, bacci ya tashi. Idanun shi suka sauka a kanta, ya san ba kowa a gidan. Zuciyar shi ta raya mai wani abu. Bata san da fitowar shi ba, ta kuwa ya haka banta tare da zama kusa da ita. Ji da kamar an jingina da ita. Zumbur ta za ta miƙe, ya sauran mayar da ita ta zauna. Tuni cikin ta ya ɗururuwa, tuni jikinta ya fara rawan mazari. Da wani murmushi mai sa kuka ya kira sunanta, Dalo. Kasa motsi ta sayarwar da jikinta ke yi. Sake yunkurin tashi ta yi a karo na biyu, ya sa hannu ya janyo ta tare da zuba hannayen shi akan cinyoyinta biyu. Murmushi yake mata, Dalo, wai me yasa yake ɗare da ni? Ni ba uncle ɗinki ba ne? Ki saki jikinki da ni, zan zame miki gata a gidan nan. I will do anything you want. Murmushin da yake yi ne yana ɗaga mata gira ya sa ta fashewa da wani irin kukan bakin ciki. Da sauri ta riyo ta jikin shi yana faɗin, oh no Dalo, kar ki kuka. Uncle Hudu ne ya saki kuka? To zan hukunta shi kin ji? Amma kake sake zuba min da hawayenki. Da sauri ta ture shi ta tashi da zafin nama ta ruga ɗakin tare da saka sakata ta rufe. Jikinta rawa yake yi. Wannan wani sabon hali ne Uncle Hudu ya tsiro da shi. Bata saba da wannan ɗabi'ar tashi ba. Ta fi saba da ɗabi'ar kyara da hantara da yake mata. Ba ta son yadda yake son fara shige mata. Ba ta so ko kaɗan. Shi ko jin da a jikin shi ya kashe mai nasa jikin. Kasa yunƙurin bin da yi. Kawai ya ayyana wa ranshi sai ya sami yarinyar nan ko ta halin kaka. Amma da gaske yake sha'awar ta, don wannan ba wani abu ne illa sha'awa. Kuma sai ya ja ta a jikin shi ta saki da shi kafin ya cimma burin shi. Ya lura tsoron shi kawai take yi, amma ya san da zai bullo lamarin. Inda ta bashi nan ta iske shi, yana ganin mota ya ƙara sagunta da sassarfa. Gani ta haɗe gabas da yamma ta murtuke fuska. Buɗe gaban mota ya zauna tare da cewa ya yunwa nake ji. Bata kula shi bata ja motar ta bar unguwar. Royal Restaurant ta nufa da su, suka shiga ciki suka siya abinci suna ci. Zai ce, wai fushin me ake yi da ni? Banza ta ta ƙyale shi. Okay, ina ji, zan amsa miki duk wata tambayar da zaki min. Ina jin ki yes. Girgiza kanta ta yi alamun a'a ta ce, a'a. Ni ai ban kai na san gaskiya ba. Na yi zaton na cancanci in san abubuwan da ke ɓoye a ranka. Ashe baka ɗauke ni a matsayin komai ba. Ashe baka ma yadda da ni ba. Da sauri ya girgiza kai ya ce, yes, I don't want to hurt you. Da sauri ta ce, hurt me with the truth. Numfashi ya ce, ki tambaye ni yes tambaye ni. Da sauri ta ce, ina son na sani, kana son Labiba ko baka son ta? Numfashinta ne ya dan tsaya kafin ya dawo. Ta ɓoye da mota da murmushi ta ce, me yasa ka kasa ce mata komai ɗazun? Me yasa ka kasa kare kanka? Me yasa ka ki gaya mata kai ma kana son ta? Hannu ya sa ya murji idon shi na hagu. Ya ce saboda yin magana bai da amfani. Kare kaina bai da wani amfani. Haka nan faɗa mata kalmar so ba zai amfani ta da komai ba. In juwa, wa ya ce maka haka? Ka san tun yaushe nake son jin kalmar so daga bakinka? Ka gwada gaya mata, ita ta san amfanin da zai mata. Faɗa mata sauke nauyi ne, kai zaka ji sakat ita ma hakan. I think ka je ka gaya mata za ku kasance cikin farin ciki ku duka. Kallon ta ya sake yi sosai kafin ya ce, yes, wani irin abu kike haka? Ba kiya jin haushi na? Baki tsane ni ba kan ina son wata baki ba?
Na kasa biyan ki kwatankwacin abin da kika min. Baki ji na fita a ranki ba ina kallon ki ina ga miki ina son watanki? Yasmin, ya zan yi da ke? Kina tura ni gurin wata bayan ke mai suna ce. Ba kiya kishi na? Ba kiya jin zafin tura ni ga wata? Murmushi mai ban tausayi dai ta ce, sosai nake son ka, ina kuma kishin ka fiye da zaton ka. Burina shine samun ka na riƙe ka ni kaɗai, amma a ɗayan ɓangaren farin cikin ka shine nawa. In har Labiba ce farin cikin ka, ina maraba da sada ka da ita. In so ɗaya ne tak Labiba kake ma, zan yadda ne ka same ta dan dai ka kasance cikin farin ciki. Irin san da nake maka kenan, haka ne adadin san da nake maka. In har kana son ganin farin ciki na, to ka kasance cikin farin ciki. Jiya idan shi ya ciko da ruwa, zuciyar shi na zugi. Yasmin, how could you love me this much? Murmushi ta ce, wallahi fa, ni ma ina tambayar kaina wannan. Yace da gaske ba abin dariya ba ne. Yes, kina sa ina jin haushin kaina, na kasa baki abin da yake so. Amma wallahi ki sani ina son ki kamar yadda nake son Dalu. Kina da girma da daraja a idona. Ime ki kullum karuwa take a zuciyata. Bana son kuntata miki, yin soyayya da ke wallahi kunci zai jawo miki. Kuma ina son ki da bazan so wani kunci ya kusance ki ba. Bana son bata miki rai, bana kuma son abin da zai bata ranki ko menene. Bana son saba miki, shi yasa ɗazun na kasa cewa komai. Ana barin halas don kunya. Haka ne, zan biya ki halaccin da kika ɗau shekaru kina min. Zan ga kin auri wanda zai so ki fiye da tunaninki, wanda zai kula min da ke, wanda za ku kasance tare har ƙarshen rayuwarku. Sosai take son fashewa da kuka, amma ta dake ta ce, So touching. To in ka gama maganganun ban tausayi ka tashi mu je ka ba Labiba haƙuri. Ko kuma gaya mata kana son tafiye da zatanta, kuma za ka shiga layin manema aurenta. Zai bai san lokacin da ya fashe da wata irin dariyar takaici ba. Aure, aure fa kika ce yes. Wa zai yi aure? Ni? Ni man zan yi aure? Funny. Yasmin da mamaki ta ce, what is funny kuma? Ya dan tsage ta dariyar marasa lafiyan da yake yi ya ce, ai na ji ki da wata magana ne kamar almara, wai zan shiga layin manema aurenta. Yasmin da mamaki ta ce, yes, what is wrong with that? Zai gyara zama ya ce, okay, let me make this straight. Kin san ina iya amincewa da soyayya ko da baki ce Yasmin amshi ba? Ina iya ganin wata in ce ina so, wata na iya ganin na ce tana so. Na amince da kuma bata mata lokaci, don wallahi zan bata lokacin duk wanda magana so ta shiga tsakanin mu yanzu. Amma but no, ba zan fara wani abu mai suna soyayya ba. Ban amince miki mun fara soyayya tun farko ba saboda kin fi ƙarfin na ci amanarki. Kin fi ƙarfin na ha'ince ki, kin fi ƙarfin wulakanci a gona. Duk yadda da zuciya take ingiza ni kan mu fara soyayya, naki saboda na san ba hanya mai bullewa ba ce. Ba zan taɓa ɓata lokacin ki ba shi yasa. Yasmin, ban taɓa jin wani abu da ya wuce na in kwantaka game da ke ba. Saboda ɓata miki lokaci kawai zan yi, na hana ki samari, kuma ni ba za ki same ni ba. Bana cikin jerin samarin da suke soyayya ta biyu, bana cikin samarin da ke ɓata lokacin ƴan mata, kuma sun san ba auren su za su yi ba. Duk inda zuciyarta ta karye bata fasa murmusawa ba, ta gida kai ta ce, na sani, na san da haka, amma Labiba fa. Abin da kake ji game da ita daban ne da na Yasmin Amshi. Ita me ke hana ka, me yasa? Ajiya zuciya ya saki ya ce, Yasmin, kina sa ina ta maimaita magana ɗaya. Yasmin ta ce, Labiba fa. Ya ce, Labiba? Labiba? To ita Labiba yanzu kin ga ai tana da tsayayye. Da idan ki je kin ga wanda ya zo wurinta. Ta ce, kai ma za ka fara zuwa gunta. Ya ce, Yasmin, so yake na bata mata lokaci ita ma? Shi wancan da aure ya zo mata, ni kuma bata lokaci kawai zai. To me amfanin zuwa in the first place? Yasmin ta ce, in jiwa, kai ma da auren zaka je mata. Ya ce, wai wani irin aure? Wanda yake da lafiya, kamala da tsawon rayuwa fa, shi yake plan din jin daɗin rayuwa har ya sa aure ciki. Galala take kallon shi tace, kai kuma baka da tsawon rai ko? Ya gida kai ya ce, kin fi kowa sani ai. Ta ce, kul, kar ka sake ka ce min na sani, ban sani ba. Na san kai namiji ne kamar kowa. Na san kana da right to love and to be loved. Ya katse ta, Yasmin, kar ki maida mu baya. Kin fi kowa sanin I'm sick. Kin fi kowa sanin how sick I am. Me amfanin fara abin da na san it won't last? Me amfanin fara abin da zai taɓa zuciyar yarinya? What if we started all that sai na zo na mutu? Kin san damage da hakan zai yi mata? Kin san illar da zai mata? Kin san yanayi da halin da za ta shiga sanadiyar rashi na? San da nake mata ba wai yanzu ba ne, har gaba da za ta shiga wani hali bayan bani a doron ƙasa. Kin ga ko na zalunce ta na sa ta saba da ni bayan ni ba rayayye ba ne. Cikin zafi ta ce, to sai aka ce ka kusa mutuwa? Sai aka ce kar ka ji daɗin rayuwa kamar mutane? Sai aka ce kar ka planning ɗin future ɗinka? Kai Allah Masar ne, ka san ranar mutuwarka? Ko an ce maka cuta na kisa? Mutane nawa ne suke da ciwon more than you and are living happily? Mutane nawa ne suke fit and sound ba tare da ciwo ba, mutuwa ke zuwa musu farar ɗaya? Eh yes, your liver is infected, your lungs are damaging, and you are not taking your medication sai ka ga dama. Kai baka da plan saboda you believe you are dying. Kai kana zaune kana jiran mutuwanka. Haushin da kake bani da kake irin surutun nan. Ban daɗe a Islamiyya ba, ban da sani sosai a addini, amma tun ina karama na san cewa ba a so bawa yana yankewa daga rahamar Allah. Zai wake up. You deserve to be happy. Shiru yana nazarin duk maganganunta, maganganunta sun ratsa shi. Ya ce yes, ta ya za a yi a barta ta so ni? Ta ya za su yi ta da ɗan shaye-shaye ɗan zaman kashe wando? Ta ya za a yi ta aure wanda bai da aikin fari bare na baki sai zaman bakin hanya? Yasmin ta ce, ka tashi tsaye ka gyara ka canza ka kimtsa kanka, an komai zai zama tarihi. Ba decision ɗin dangin da ba ne, decision ɗin zuciyarta ne. Kar ka manta kafin ka so ta ta so ka. Ta san ko kai waye, amma ta zaɓi da ta so ka a matsayinka, don da ta san ɗan shaye-shaye ne. I think she is ready for what to come.
Ina dai so ka kanka karatun ta nutsu. Since you are planning to love, I think you need to work on how to live. Kallon ta kawai yake yana neman ƙarin bayani. Maganin da kai watsi da su zaka dawo ka sha in har kana son kasancewa tare da ita. You strive to survive. O tunda baka son hoton ɗinta, zan same ta na gaya mata matsalar ka. Kila in ta saka shan magani dole ka sha tunda ita ake so. Da sauri girgiza kai ya ce, "Don't be like this. Kar ki ce haka mana. Ki sani sanda nake miki yafi ƙarfin soyayyar ma'aurata, so ne na jini fa." Kafaɗinta ta ɗaga ta ce, "I'm not complaining. Ai ina dai faɗa ne. Duk da haka zan mata bayanin ciwon ka. Na gaya mata ka bar shan magani saboda ka cin rai da rayuwa. Yanzu haka mutuwa kawai kake jira." Da sauri ya ce, "A'a, dan Allah, ki yi haƙuri, na bari wallahi. Mu je ma ki siya min maganin, yau zan fara sabon medication." Da mamaki da jin daɗi ta ce, "Ah, lover boy, Allah ya baka haƙuri. Yanzu dai ka jira mun da ya sake ma test, a ga me za a ma prescribing." Dokin shi ya kasa boyuwa ya ce, "Na gode Yasmin, Allah ya biya ki da aljanna. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya faranta miki yadda yake faranta mu." Yasmin ta ce, "Oh, you are so sweet. Da Allah malam tashi mu tafi, you are making me emotional kafin ka sani kuka." Dariya ya ce, "Okay, mu je." Ganin jin daɗin shi yasa Yasmin jin daɗi ita ma har suka tafi gida. Gab da magariba Jawari isa gida, iso shi kenan dan ya tsaya a Kaduna. Babban falon gidan ya shiga. Daga Mansi sai Mimi, da sallama ya shiga, Mimi ta karasa da gudu da ya hugging ɗin shi. Murmushi kawai ya mata, ta ce, "Ya Jawad, ina ka je?" A taƙaice ya ce, "Katsina na je." Mansi ta faɗa da murmushinta ta ce, "Ashe keti ka je, Jawad?" Babu ba fallasa ya ce, "Eh." Ta ce, "Lafiya dai ko?" Ya ce, "Na je ganin wasu ne." "Ayya, Allah sarki. Ai ban san kayi tafiya ba." A gaggauce ya ce, "Umma kaɗai ta sani. Ai ba daɗewa zan yi ba, shi yasa ban faɗa maka ko Abba ba." Ta ce, "Haka ne, Allah ya huta gajiya ɗan umma." Wucewa ya cikin gida don sanar ma umman shi dawowar shi. Tun da sun take kiran wayar Zaid ba ta shiga, sai ta ce bari ta kira wayar Dalo, kila tana kusa. Ringing ɗaya ta ɗauka, amma inda ta ji muryarta ta san cewa akwai wani abu. "Sadiya, me ya same ki?" Dalo ta ce, "Ba komai Mansi, ya gida?" Mansi ta ce, "In Sadiya, muryar ki cike da tsoro, wani abu saka miki?" Dalo ta fashe da kuka, hankalin Mansi ya tashi ta hau tambayar ta abin da ya faru. Dalo cikin kuka ta ce, "Ni dai Mansi, dan girman Allah ki zo ki tafi da ni. I don't like it here. Mansi, kin ga Uncle Hudu ɗazun?" Sai ta yi shiru kuma. Hankalin Mansi ya tashi ta ce, "Me yi miki? Gaya min Sadiya, me yi miki?" Bata san me za ta ce mata ba, nauyin magana ta jidda bai mata komai ba. Tattaɓa da yake ne ba ta so, amma ta za ta ma uwarta bayani? Ba ta yi wannan sabon da ita ba da za ta iya gaya mata komai ba. Ganin Mansi za ta ishe ta tambaya kuma ita bata san me za ta ce mata ba, yasa ta kashe wayan. Mansi ta shiga tashin hankali, ta sake kiran wayar ta ji switch off. Ta nemo number Zaid wanda suke dab da gidan Salabi ba. "Assalamu alaikum Mansi." "Wa alaikum salam Zaid, ina Dalo?" Yace, "Mansi tana gida. Yanzu muke waya da ita tana kuka wai ko Uncle Hudu ya mata wani abu. Ta dai ki magana, yanzu kuma na sake kira na ji wayar ta aka kashe." Maimakon gidan Salabi ba sai ya wuce gida a guje, Yasmin ta bayan shi tana son jin me ya faru. Ɗakin ya nufa a guje yana kwankwasawa, "Dalo, fito, ni ne." Da sauri ko ta buɗe ƙofar ta faɗa jikin shi tana kuka. Alhaji Abu Shamsu ne ya fito daga ɗakin shi zai tafi masallaci. Ya ce, "Wani abu ne ya samu Sadiya Maryama?" Kai ta shafa ta ce, "A'a, wai ta ce a kashe shi ne ce dan uwan ya dubo ta." Girgiza kai kawai Alhaji Abu yayi. Bai san irin wannan zurfin cikin da Mansi ba. Wato bata ɗauke shi a matsayin uban yaron ta ba. Ya saka ya fita don zuwa masallaci. Yasmin ta ce, "Ga min Dalo, me Hudu ya miki?" Sai da ya fara huci ya ce, "Wallahi sai na kashe Hudu." Da sauri Dalo ta ce, "Me yayi?" "Bai fai komai ba. Da zan ne na fita na ga babu kowa shine na ji tsoro. Shine fa na waya da Mansi ta ji ina kuka. Da ce mata ina tsoro sai ga Uncle Hudu ya shigo. Sai na ga ashe akwai mutane fa. Tsoro kawai nake ji ni kaɗai ce." Zaid da Yasmin suka fara lashin ta tare da cewa ba za su sake barinta ita kaɗai ba. Zai kira Mansi ya mata bayani, ya ce da Yasmin bari ya yi sallah. Dalo kam ajiye zuciya kawai take yi wannan abin wani. Yasmin ta ce, "Yau mutanen gidan dare aka yi a waje kenan?" Dalo ta ce, "Gashi kam har yanzu ba su dawo ba." Yasmin ta ce, "Mu yi sallah mu dafa abinci." Dalo ta ce, "To aunty Yas." Suna kan tebul suna cin doya da sauce, Hudu ya fito daga ɗaki. Ya yi kan tebul ɗin ya ce, "Abin solo ne, mufa." Jikin Dalo ya fara bari, zai ko kallon shi bai yi ba. Yasmin ta ce, "Ayya, abincin mutum uku ne." Hudu da bariki ya sa hannu cikin plate ɗin Dalo ya ce, "Bari na ci na ɗiyata." Haba, tuni jikinta ya hau bari jin hannayen sun gogo. Wani mugun kallo zai ya watsa ma Hudu, amma Hudu ya ɗauke kai irin mai masan kallon da zai ke mai ba. Sai ma kashe madalo jiki yake da kallon shi. Haka suka gama dinner, sai ake shafa sun dawo, Zaid da Yasmin suka tafi baya, ita kuma Dalo ta shige ɗaki ta saki. Yasmin ta ce, "Yanzu ka zo mu je gidan Labiba, a yi magana once and for all." Ya ce, "A'a yes, it's late, 9 ta wuce. Bro ɗinta ya dawo, kuma ni am already nervous. Ni tsoro ma take bani." Yasmin ta dariya ta ce, "Jifa, dole bin take. Ko ta girma Dalo bai fita ba ta wani ya ba. Yanzu ita ke kaɗa ma gaba? Haba jarumi na, kar ka bani kunya mana." Ya ce, "Oho dai, ni dai wallahi wani iri nake ji." Ta ce, "Yanzu dai me abin yi, ba za mu je ba?" Ya ce, "Dare dai yayi, akwai gobe." Ta ce, "Allah shi kai mu. Ni ma dai yau bacci zan yi da wuri, bari in je na kwanta. Good night." Har ta yi gaba ya tsira ta ta hanyar kiran sunanta. Yasmin ta tsaya tare da wayogowa. Ya ce, "Thank you, thank you for everything."
Har ta ɗin karya don idan ta ya ciko, ta saurin mayar da hawayenta tare da jifan shi da murmushi ta ce, "Good night, Zaid." Ta saurin tafiya har da gudu-gudu. Zama ya kan dakali yana tunanin abubuwan da suka faru tun daga safe yau zuwa yanzu. Yasmin, Yasmin ta cancanci farin ciki. Yasmin ta cancanci ta ji daɗi. Baya mata irin san soyayya, bai san kuma ya so ta saboda tausayi zai zalunce ta in ya ce yana son ta. Amma insha Allah zai duk abin da zai sa ta farin ciki, zai kuma tsaya mata gwargwadon ikon shi. Sai kuma canji, ya san shan da sigara a jikin shi ne. Dole dole ya bari in har yana son kasancewa tare da Labiba. Dole ya watsa da duk mummunar ɗabi'ar da ta zame mishi jiki, amma tambayar shi ne ta ina zai fara. Ya daɗe yana sakawa da warwara, ya ga fitowar daga ɗaki riƙe da wayarta wanda take amfani da fitilar jikin wayar, wato torchlight. Kallon ta kawai ya sake murmushi, a ran shi ya ce, "Pips kenan. Akwai wuta fa, ko me za ta da torchlight?" Kicin ya ga ta shiga kuma can ta fito. Yana ganin ta ta shiga toilet ta fito. Ta tsaya kamar tana neman abu, sai ta ji wayarta ta yi ringing. Tana ganin waye ta yi saurin kallo sashen da yake, a zuciyarta ta ce, "Tun yaushe yake zaune a nan ban lura da shi ba?" Zuciyarta ta kwaɗe kada ta ɗau wayar, ɗauka ta tana zabga mai harara daga inda take. Cikin wata irin murya ya ce, "Pips." Cike da masifa ta ce, "What? Me?" Ya ce, "Ina son ki." Duk ta ɗauke wuta, duk wani na'ura na jikinta suka tsaya cak suka kasa motsi, kirjinta kamar ya fito. Wani ne ta shiga da bata san kowane iri ba ne, jikinta murus ya mutu, jimre shi ta can ƙasa, da kyar ta sai ta kanta don jin abin da yake cewa. Da dukkan numfashin da na ja da dukkan numfashin da nake saki kina cikin ta. Rufe idona da buɗewar shi kina cikin shi, kullum kina tsugunne a cikin zuciyata. Ban san me zan yi ba kuma, ban san ko ina da damar jin hakan game da ke ba, ban san ko matsayina ya kai na ji hakan game da ke ba. Ba laifina ba ne, ba yin kaina ba ne. Haka na tsinci kaina tun daga ranar da na sanya ki a idona nake jin hakan game da ke. Ban san ko daidai ba ne jin hakan game da ke, amma ina so ne yadda da cewa ban yi laifin jin hakan game da ke ba. Ina so ne yadda ba laifi ba ne san ki, san ki ba sako ba ne da za a hukunta ni akai. Ina son ki sosai, ina son ki Labiba Ahmad Dakata. Duk ta ɗauke wuta, duk wata na'ura na jikinta suka tsaya cak suka kasa motsi, kirjinta kamar ya fito. Wani ne ta shiga da bata san kowane iri ne ba, da kyar ta iya furta ya Allah. Kifta idanu ta so biyu tana juya kalaman shi, bata san me ya kamata ta ji ba, daɗi ko akasin haka. Ba za ta taɓa bari kalaman yaudara irin na maza su yi tasiri a wurinta ba. Da kyar ta iya ce mai, ka bai yaudarar kanka, ba sona kake yi ba. Bakin cikinka ka gani da waninka wanda yanzu kan baka da yadda za ka yi. Inda dai ina da wanda nake so dole ka mai zo guna. Kuma in har muna makwabtanka musamman da wannan rubutaccen bangon, to dole ka gan mu. Amma zan sake gaya ma ba ruwanka da duk wanda za ka gani tare da shi. Ba zai yi ka dinga koran min samari ba. So ina roƙonka da ka fita daga rayuwata yadda ka buƙaci na fita daga rayuwarka. Cikin wata murya mai kamar da tashin hankali ya ce, "Bibs, me kike so ki ce? Ba ke so na kuma?" Da sauri ta ce, "Eh, haka nake so na ce. Ba mu da wata alaƙa da ta wuce ta maƙwabtaka, ni da kai ba mu dace ba." Gani dai ya tashi tsaye daga zaunen da yake, ya tako haka ban fasassun blocks amma bai ida shigowa gidansa ba. Ya ce, "A'a, kar ki ce haka dan Allah. Bibs, ya kike so na yi? San ki ya shiga jikina ya zagaye tsoka da barguna. Ya kike so na cire ki a zuciyata? Wai ma sai da kika nasarar cusa mu zuciyata san ki zaki ce ba kiya so na kuma? Wani irin abu ne wannan? In fushi ke da ni ki yi haƙuri dan Allah." Jiya ta tsinke wayar, da sauri yayin yunƙurin ƙarasowa gare ta, ta yi saurin shigewa ɗaki tana haki. Dirshin ta zauna a ƙasa, zuciya tana barazanar fitowa. A halin yanzu bata san me ya kamata ta yi ba. Ta daɗe tana son jin kalaman nan a bakin shi, ta daɗe tana so ya furta mata kalmar so. Yau ya furta mata, me yasa bata gaya mishi yadda take son shi ba ita ma? Bisa je shigo wayarta, da sauri ta buɗe ta ga Z ne. Akwai sauro, zan kwana nan in har baki faɗa min wani abu mai daɗi ba. Tashi ta da sauri ta leƙa ta windo, ta gan shi a takure. A fili ta ce, ina abin da ya dame ni, kalaman yaudarka ba za su yi tasiri a kaina ba. Haihuwa gardi ta yi addu'ar bacci kafin baccin ya yi awon gaba da ita. Sauran Katsina marasa kunya a gaban idonka ma sai su cije ka, balle bayan idonka. Haka saurayin Tudun Matawalla suka yi dina da ɗan makaho. Tun yana so sawa yana kashe su da hannu yana tsaki, gashi bai da abin rufa. Taurin kai da ya sa ran shi ya hana shi shiga ɗaki ko da ya ɗauko abin rufa ne. Haka ɗan makaho ya kwana a waje, wanda bacci rabi ido a buɗe ya yi shi. Sai gab da asuba bacci mai nauyi ya on gaba da shi. Alam ɗin ta ya tada ta, buɗe ɗakin ta ya ta fito. Idan ta tsaye can sashen, wani murmushin takaici ta tare da mamaki. Wai da gaske kwana yayi a nan? Sai ta ji zafi kuma. Kamar ta ƙara sabon shi, ta ƙyale shi ta shiga toilet ta wanko bakin ta tare da ɗauro alwala. Ta shiga kicin ta ɗauko babbar tukunya ta cika ta tab da ruwa, sannan ta janyo rusho. Ta kunna ta ɗora tukunya kafin ta fita daga kicin ɗin. Sai da ta sake kallon shi kafin ta shige ɗaki, ƙirjinta na mata nauyi. Raka'atan alfajar ta yi kafin ta yi asuba, ta yi zikirorinta na safe kafin ta tashi dan ta da yara ta musu wanka yau Mande. Ta fito riƙe da hannun Amira yana nan bai motsa ba. Ita ma ta rasa abin yi, yau ko asuba bai ba yana nan yana baccin asara a waje. Baban Amira ne ya turo ƙofar gidan hannunsa ɗauke da bakan leda, wanda shakka babu bread ne da madara da Lipton da Milo na sachet, wanda duk ranar da za su sha baya dawo daga sallah asuba sai gari ya waye ya tsaya siyan su. Ganin shi yasa Labiba dawo daga tunaninta, kai ya ce dan makaho take kallo. Ta ce, "Yaya, ina kwana?" Ya amsa da lafiya lau labs. Amira ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya Amirori, wanka za a yi?" Ta ce, "Mm." Labiba ta yi saurin shigewa kewaye da Amira.
Ta ɗauki bokiti ta shiga kicin ta ɗebo ruwan zafi ta ƙara a tukunyar ta sirka kafin ta shiga yi ma Amiran wanka. Kamar dai kullum yana gida, baban Amira ya ɗauko tsintsiya don share tsakar gida. Anta Asina kicin tana haɗa ti a dogon jog. Labiba ta shiga da Amira ta fito da sabit don mishi wanka. Ta ji muryar yayanta yana subhanallah, dan makaho ne can. Da sauri ta kalle su ta ga yayin na ƙoƙarin ƙetare gidan Alhaji Zaki. Tana ji Anta Asina cewa yanzu haka shaye-shaye ta kai mai karo, shi yasa yayi mankas a waje. Labiba ta yi saurin dafe kai. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.